Na fata mun fahimta. To yanzu tambayan da zamu ya ce ma ana alaihi, me manzon Allah yake kai lokacinsa? Akan me yake? Akan Qur'ani da me? Me sahabbai suke kai? Shikenan magana ya kare. Kenan ya gaya mana waɗanda za su je su faɗa wuta su zama 'yan bidi'a su ne wadda suka saba wa me kenan? Da hadisi. Shikenan magana ya kare. Abinda muke nema kenan. To shikenan yanzu sai mu dawo tambaya amsa. Yanzu ɗan izala, me ma suna? Me full name ɗin izala? Izalatul bidi'a, Izalatul bidi'a ko a kauda bidi'a wa iqamatul mene? Wannan lakabi ne ko me? Lakabi ne. To yanzu muna so a kawo mana wani usul ne ta saba wa Qur'ani ko hadisi. Aiki ake magana. Muna so mu san a sallolin da take guda biyar a ina ta yi ƙari ko ta yi ragi. A muna buƙata ne yanzu. Mu dawo usul, mu dawo usul aqida. Menene aqidan yan izala? A sunna. Wace sunna? Sunnan wa? A dawo kan me? Kitabullahi wa me? Duk mun yi ittifaki haka ne? Shi yasa ba a cikin su sai kaga mutum ya je ya gama ina Madina kuma ya dawo cikin su ana mu'amala duk da bai kira sunansa ba cewa shi dan izala ba ne. Mun gani ko ba mu gani ba? Ma Jafar dan izala ne amma bai rayu da su ba. Asalin yan bidiyan da ake faɗa za su yarda da shi? Shi dai yarda da su? Za su zauna a inuwa ɗaya? Albani ahlus sunna ne ko dan bidiya? Ahlus sunna ne. Albani dan izala ne? Ko ya faɗa sai dai wani munasaba ta sa ya ce maka shi ai su ɗan izala ne, amma yana ƙungiya? To me yasa suka daidaita suka zauna? Ashe ra'ayin ya yi me? Ya daidaita ne. Ra'ayin ya yi me? Ya daidaita ne. Dan a hirɗin mutum a ce ka je ka jami'a ta Madina, Allah ya taimake su wannan da addu'o'insu da komai, a ce mutum ya zo ya zama ɗan bidi'a, ba dai jami'a ba. Da ikon Allah ba za a iya rasawa ba, amma ba dai jami'a ba. Su suka fi ƙaranci kuma. Muna fahimtar wannan? Ashe kenan yan izala, kafin ka ce wa ɗan izala ɗan bidi'a sai ka duba aikinsa, aƙidarsa, a usuluddin me ya saba a ciki. Akwai wani abu da ya saba a cikin usuluddinin nan? Babu. Haka ne? Sai ka dawo ka ce to mu duba ibadansa, ya sallarsa take, zunzurutun bin sunnarsu, wadda ba ɗan izala ba ma ya kawo bitan karatu sun hau. Yanzu misali jiyarwa, da yan izala ba sa jiyarwa, amma lokacin da Malam Idris ya zo ya rinka maimaita maganar nan, ba su ɗauka sun abin nan ba. Ashe kenan manufansu me? Sunnar manzon Allah. Idan kuma ka ce a'a wannan faɗan da suka yi na ƙungiya, dan naji wani na faɗa wai ƙungiya ita ce daman a samu sakatare, a samu shugaba, a samu ma'aji ko shi ne ƙungiya ko? Idan fa ka ce ba aikin za ka duba ba za ka fita ba. Yanzu bari muku tambaya dan Allah ku bani amsa. Da Allah, karanta alƙur'ani da haddansa da darasinsa ibada ne ko kuma ba ibada ba ne? Ibada ne, shari'a ne, kuma musulunci ne. To me yasa muke zuwa mu buɗe makarantu da shugabanta da sakataranta da sunanta? Yanzu mu ma mun zama yan ƙungiya, tunda karatun Qur'ani ibada ne ai. A ce kaza academic, tahfiz, waye waye, idan ka je tana da shugaba, tana da sakatare, kuma an assasa ta ne akan karatun Alqur'ani. Karatun Alqur'ani ba ibada ba ne? Ba addinin musulunci ba ne? Dan iya abin da zaka iya cewa na izala kenan, ka ce sunan da ta sa, ƙungiyar da ta sa. To iya kuma abin da zaka ce wa ƙungiyar Idan mutum ya riƙe ta da asubanci, shine ka ce ya aikata haramu, amma ba bidi'a ba. Shi bidi'a yana shiga ibada ne. Idan ka ce wane ya yi bidi'a, to sai mu ce mu je mu ga ina ne aka yi bidi'a. Amma yanzu wancan irin su Shek Dahiru, za ka iya sake musu kalmar bidi'a? Za ka iya ko ba za ka iya ba? Me yasa? Kamar yaya? Yaya ayyukan kamar me? Ƙari a ina? Yawwa, barakallahu fiku. Kaga yanzu shi har ya mutu ya yarda da salatul fati ta kai tafi Qur'ani sau 6,000. Haka ne? Ya yarda da Allah na ko ina da zatinsa. Kaga wannan kai tsaye me ya nuna muka ce dan bid'a aikinsa ne ko sunansa? Aikinsa ne ko sunansa? Ba suna ba ne. Yanzu kana tafiya aka ce ana ramma, ana gafarta malam, ana ramma, shikenan kawai, shikenan sai mu yarda. Me zai tabbatar mana da kai ana ramma ne? Aikinka. Ko ba haka ba ne? Ya Alhaji, me zai tabbatar da kai Alhaji ne? Ko ba haka ba ne? Ba sunan ake kallo ba. Shi yasa duk wanda ya ce maka ɗan izala ɗan bidi'a ne, to ya zo ya gaya maka aƙidun ‘yan izala, sai ya kawo. Idan kuma bai kawo ba, to ya cuci mutane kuma ha'ini ne, ya ɓoye abin nan menene amanar ilimi. Dan kuwa duk wanda ya sa wani ya yi gaba da wanda yake kan sunnar manzo Allah, ya samu matsala. Kuma ta iya yiwuwa ƙungiyar ma an yi ta kawai akan duniya ne, ba akan addini ba. Ya da ka yi da ita wanda kuma an tabbatar ana akwai wannan? Duk su Ibnu Taymiyya sun yi magana. Na ce ma ba muhallin gurin ba ne, duk da ka ji wayannan abubuwan gaba ɗaya. Kun fahimci wannan? To bari mu ci gaba da karantawa a cikin shi wannan da ya ce iftirak din, tunda wannan hadisin ne iyakacin abin da zaka kawo kenan. Kuma wancan hadisin ai ya gama maka ma. Man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu, wanda ya faru wani abu a cikin wannan addini na ibada kenan, ibada ko me ko abu nan, bai ce suna ba. Muna fahimtar wannan? Dan na ji wani yayi zafi akan mumbari bai yake faɗa, ya ce wallahi da a kawo ɗan bidi'a kan wannan mumbari, ya ce ya rantse da Allah gwanda a kawo mai kuskure wanda zai karya ayan Allah da hadisan manzo Allah. Amma ka san wa yake nufi da ɗan bidi'a? Shine ɗan izala. Ni dai ban ce wani ɗan bidi'a zai je gurin ba dama. Eh, aqidarsa sunna ne. Eh, wai aqidarsa sunna ne. Ka san me yasa shi kuma wancan ya zama ɗan bidi'a? Wai saboda bai yadda cewa yan izala yan bidi'a ba ne, shine shi ma zama ɗan bidi'a. Ka ji rashin adalci dan Allah. Dan Allah, wannan malamin da a ce a littafi yayi karatu nan, tsakani da Allah zai faɗi wannan maganan wa al'umma? Amanan ka, amanan ilimi. Allah ya baka amanan al'umma a hannunka, baka san yadda zaka isar musu da wannan amanan ba. Yanzu idan ka sa mutum yana kyaman wadda bai cancanci ka kyamace shi ba, me kake gani ranan gobe kiyama? Me ka san ka? Menene ka san ka kake gani ranan kiyama? Allah ya ji kan dakta. Na rantse da Allah, baki da baki dakta, muna zaune, ba ni ɗaya ba ne, ake maganan cewa ai malam yana ta ce musu ko wani kasan ne ka zo kana samu kana mai da mu yan bidi'a kaza kaza. Malam ya ce to ku kawo min kaset ɗin da na taɓa cewa yan izala yan bidi'a ne. Wallahi tallahi wannan kunnan zai sai da a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Ya ce ku kawo gurin da na taɓa ce muku ku yan bidi'a ne. To kaga kenan yanzu duk wanda zai zo ya ce yan izala yan bidi'a ne, to yana rusa da awar malam, yana rusa da awar malam. Amma malam ya tuntur ya yarda shi bai yarda da ƙungiya ba, kuma ba zai yi ba.
Na fata mun fahimta. Dole duk abin da ka faɗa sai ka kawo dalili. To a nan bari ka ji wani magana da Imamu Shatibi ya faɗa. Ba ya ce idan ka ce za ka ɗauki kalmar iftirak kawai mutlaq, malaman fiƙihu ma sai ka shigar da su, mashabobin nan sai ka yi me? Sai ka shigar da su. Su ma kenan duka suna wuta kenan. Ko ba haka? Haka ne mana. Sun kasu kashi kashi, su ma sun yi saɓani, sun yi ijtihadi, wannan ya ɗauki wannan, ya ɗauki wannan. To sai yake cewa wa awwalu ma waqa'a al-khilaf fi zaman al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin, thumma fi sa'ir as-sahaba, thumma fi tabi'in. Yace wa lam ya'ib ahadun zalika minhum, ba wani daga cikin su wanda ya aibanta wani. Da haka ya ce wa bil mene sahabati iqtada man ba'dahum fi tawsi'il khilaf. Da haka bayan su ma wanda suke koyi da sabon ma haka suka rinka fada da menene saɓani. Yace to fa kaifa yakunu an yakuna al-iktirafu fil mazahib? To yaya zai kasance kuma idan dai a can an samu kace wai ana nufin itlaq ne, yaya zai kasance kuma a cikin masabobi? To sai malam ya ce mana wa inna ma yuradu, tunda ya faɗi wannan magana, ya ce wa inna ma adatu tahsir, abin da ake nufi muradul iktilaf muqayyad, iftiraqul muqayyad. Na fata mu fahimta, ba mutlaq ba ne, muqayyad ne. Kuna jin abu? A nan wannan karkasuwan da ake magana ba mutlaq ba ne, yana nufin menene? Muqayyad ne. To bari mu yi malam muji. Yace wa in lam yakun fil hadisi nassun alaihi, duk da cewa a cikin hadisin babu wani nassi da ya nuna cewa muqayyad ne, ko ba wani abu da ya kayyade ya nuna muqayyad ne. Yace fa fil ayati mimma yadullu alaihi qawluhu ta'ala, ya ce amma cikin ayoyi an zo da muqayyad din. Bari ka ji muqayyad din, suna kawo wannan ayan ma amma ba su fahimce ta ba. Da sun koma gurin malaman tafsiri sun fassara magabata da za su gane ta. Allah madaukakin sarki cikin suratul Rum aya ta 31 zuwa 32 ya ce wala takunu minal mushrikin. Kaji, wala takunu minal mushrikin, kar ku kasance daga cikin mushrikai, kar ku kwaikwayi abin da mushrikai suke yi. Yace me? Minal ladhina farraqu dinahum, wa'anda suka karkasa addininsu, wa kanu shi'an, suka zama menene? Ƙungiya ƙungiya. To anan ma yanzu ka kalli ayan malam, minal ladzina farraqu dinahum, farraqu dinahum, sun me? Sun karkasa me kenan? Addinin ko? Sa'annan wa kanu shi'an, suka zama me? Ƙungiya ƙungiya. Ashe ƙungiya ƙungiyan daban, menene? Karkasa addini menene? Daban. Me ya jawo suka zama ƙungiya ƙungiyan? Saboda an karkasa me? A ƙa'ida daman daga inda aka karkasa addini dole a samu ƙungiya ƙungiya. Domin wanda ya ce maka Allah uku ne, wanda ya ce biyu, za a zauna a inuwa ɗaya? Kaga dole kowa ya ja ƙungiyarsa, ya zama shi'an kenan. Muna fahimtar ayan kuwa? Mun fahimci wannan? Farraqu dinahum, sun karkasa addininsu, aqidatahum wa manhajahum. Na fata mun fahimta, manhajin addininsu, addinin da Annabi Isa ya zo da shi, addinin da Annabi Musa ya zo da shi, sai suka kasa, wani ya ƙara, wani ya rage. Da Allah, ni idan ban yadda ba, za mu zauna inuwa ɗaya? Yanzu me ya raba ni da Kirista? Tauhidi, ko ba haka bane? Kaɗaita Allah shi ya jawo ne yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ce qul huwallahu ahad, shi kuma bai yadda da qul huwallahu ahad ba. Kaga dole mu sha bamban, in zama me? Ni ina musulmi, shi yana me? Yana arni. Muna fahimtar abu? Kaga wannan shine menene? Muqayyad din. Malam fa ya kawo ma muqayyad ne, yace kaga anan a nassin hadisin ba a kawo muqayyad ba, sai ka koma aya. To ayan da Allah ya faɗa sai ya ce kar ku zama irin mushrikai, kar fa ku yi irin nasu.
Yaya ne su suke yi? Min allazina farraqu dinahum. Kamar ka tambayi Allah menene mushrikan da aka ce kar mu zama irin su, shine farraqu dinahum. Ka ce salatul fati ta fi kaza, ka shigo mana da maulidi cikin addini, ka ce shi ma ya fi daren lailatul qadari, ka ce kaza, an raba addini da Allah ko ba raba ba? Eh, an raba addini. Wa kanu shi'an, suka zama kullu hizbin. Kaji, tunda yanzu an samu rabon addini, na biyu me za a samu? Kungiya ta tabbata kenan. Ka fahimta ko? To sai zama kullu hizbin bima ladaihim farihun. Kowace ƙungiya kawai tana alfahari da nata ne, tana jan nata ne, ita take farin ciki, sai abin da nata ya faɗa. Ko yanzu za mu je gurin Kiristoci su ba mu fatawa a musulunci? Wajen wa da mu je? Da suwa da mu yi farin ciki mu je mu runguma musulmai yan uwanmu? Ko yanzu idan kana ahlus sunna sai ka tafi gurin ɗan ɗariƙa ka ce ya baka fatawa a tauhidi? Eh, abin ya fito ko bai fito ba? Wa qawluhu, da faɗin Allah subhanahu wata'ala, ya ce innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Haka ne ko? Suratul An'am aya ta 159. Allah ya ce innal ladzina, lallai wa'anda farraqu dinahum. Kaji wannan fa aya ce take maka kaidin wancan hadisin, ya nuna ba wancan hadisi na iftirak ba mutlaq ba ne, muqayyad ne. Amma ina ka samu kaidin? Dama akwai mutlaq, akwai muqayyad. Aya tana iya zama ta yi taqyidin hadisi, hadisi yana iya zama wa aya. To shine Imamu Shatibi yake ce mana ga abin da ya yi kaidinta, ya cire wancan hadisin daga mutlaq. Kar ka ɗauka duk wanda ya ɓangare kawai ya je ya ja ya ce shi ma yana ƙungiya kaza, shikenan ka ce masa ɗan biɗa. Sai dai ka ce wannan sababin a babu saddu zari'a, ko dai makaruhi ko haramu, amma ba za ka ce ɗan biɗa ba. Usulin sa, aikin sa ka duba, aikin ne yake mai da mutum, ba suna ba. Sai ya ce wa ma ashbaha zalika min al-ayat, ya ce daga cikin wayansu ayoyi dai daban-daban, ai addala, wanda suke nuni alaftirak, a game da ainihin mai rarrabuwa, allazi saru bihi shi'an, wanda suke zama ɓangare ɓangare. Yace wa ma'ana saru shi'an, abin da ake nufi da saru shi'an ko, ya ce shine jama'ati, sun zama jama'a jama'a. To jama'a mu ma an ce alaikum bil jama'a, a mota jama'a ke nufi ta manzan Allah. To shi'an a nan ana nufin jama'at, inji Imamu Shatibi. Yace ba'aduhum qad faraqa al-ba'd, sashi sun rabu da sashi, laisu ala ta'alif, busu zama sun hada kai ba, wala ta'adud, busu zama suna ƙarfafa juna ba, wala tanasur, busu zama suna taimakon juna ba. Yace bal ala diddu zalika, duk sun zama kishiyoyin wannan, kowa ya ɗauki nasa yayi gaba. To dole idan ka zo sai ka gaya mana irin ibadan yan izala da aƙidarsu. Eh, tukunna sai mu baka hukuncin su suwaye. Na fata mu fahimta. Idan aƙidarsu ya saba wa kitabullahi wa sunna, to ba ruwanmu da suna, sai mu ce sunan kuskure ne idan ma kuskuren suna. Yanzu duk idan da a yi maganar sunna yawanci sai an yi me? Sai an ambace su da Ibnu Taymiyya. Da me yake nasabta kansa? Da Hanafiya. Na fatan mun fahimta. Yake cewa a ba sa taimakon juna sukan ka haka. Yace fa innal islama wahidun wa amruhu wahid, musulunci ɗaya ne kuma al'amarinsa ɗaya ne. Duk abin da zaka idan baka saba wa musuluncin ba kana kai, ko meye kake yi, idan dai kana kan wannan usul na musuluncin, to ba wanda ya isa ya cire ka a ciki ya ce ma dan bid'a. Na fata mun fahimta. Yace faqtada an yakuna hukumuhu ala ikhtilafil tam, da haka shi hukuncin musulunci yana hukunta haɗin kai ne, la ala ikhtilafi, ba yana nufin saɓani ba. Wa hadha wa hadhihi alfirqa, dan haka wannan rabuwa mush'aratun bi tafarruqil qulubil mush'ara bil adawati wal baghdha. Walizalika, dan haka ma irin wannan rabuwa takan kai a samu gaba, a samu gaba, gaba da juna.
Shi yasa Allah ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ina fata mun fahimta, wala tafarraqu. Fa bayyana anna ta'alifa, anan Allah sai ya bayyana cewa lallai haɗin kai innama ya hasilu inda tilaf, indal tilaf, yana kaiwa zuwa ga haɗaka ne ala ta'alluqi bi ma'ana wahid, sai ta tsaya ta ratayu akan ma'ana guda ɗaya. Wa amma.